To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa Tijjani Gandu ya faɗi wasu abubuwa game ga mai girma gwamnan jihar Kano. Hakan ne saka Abba Kabir Yusuf ya ce ya zama dole sai wa Tijjani Gandu wannan hukunci mai tsanani tare da abokan aikinsa da suka buga wannan waƙa mai suna Falle Ɗaya Ce Tarƙashi. Haƙiƙa gaskiya wannan waƙar ta ƙona wa Abba Kabir Yusuf gida-gida. Ga martanin da Tijjani Gandu ya sa'i wa wannan waƙa. Haƙiƙa ran mai martaba wato gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɓaci bisa yadda yake masa wata waƙa mai suna wai Falle Ɗaya Ce. Kuma dama ai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. An muku abin arziki kun yi abin tsiya. Wannan furucin ya ƙona wa Abba Kabir Yusuf rai kuma ya sosa wa Abba Kabir Yusuf zuciya. Don jin martanin da Abba Kabir Yusuf ya yanke akan Tijjani Gandu, masu kallon mu da masu sauraron mu a tashar nan mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Tijjani Gandu ya ce wannan waƙa fa su mun taɓa ci, kuma wannan ba a ma ji komai ba. Abin da ya sa Tijjani Gandu ya faɗa wa Abba Kabir Yusuf ya ce wannan waƙa su mun taɓa ci ba a ma ji komai ba, za mu ɗora muku ɗaya martanin da Tijjani ya mayar akan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma wannan alƙawarin nan na tashar Arewa Blog TV, haƙiƙa za mu ɗora muku cikakken bidiyo tare da cikakkun bayanai a cikin wannan tasha tamu a gobe insha Allah. Wannan dalilin ne ya saka Tijjani Gandu ya ce ko za a mutu ko za a rayu, tun da aka taɓa mai gidansu kuma ubansu maganin kukansu wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce wannan shi ake kira da wasa farin girki. Azima ta cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi ta koya wa mai martaba sarki wato Tijjani Gandu baya, kuma ta ɗaure masa gindi 100%. Ta ce babu abin da ya isa mai girma gwamna yi wa Tijjani Gandu. Wannan furcin na Azima ya jawo Azima wani ƙalubale wanda ake ganin kamar za ta iya tsintar kanta a cikin wani hali ta riƙa shi. Amma kun ji abubuwan da ya fito daga bakin Tijjani Gandu, ya ce babu abin da ya isa ya mata, kuma babu uban da ya isa ya taɓa Azima matuƙar iya numfashi kuma matsawar iya raye. Bari ku ji abubuwan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya faɗa yanzu yanzu akan wannan furcin da yaran Abba da Abban suke faɗa akan waɗannan baitukan da su Tijjani Gandu suka suke wannan waƙa. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce in dai Abba bai zare hannunsa a cikin wannan kes ɗin waƙar Falle Ɗaya ce ba, to fa zai gane Allah da girma ki kuma zai ga ɓacin ran da bai taɓa ganinsa ba a tattare da shi. Hakan ne suka Abba Kabir Yusuf ke ganin fa idan ya ƙyale su sun ci banza, kuma idan ya ce zai shiga kes ɗin ubansu kwata-kwata ne zai shiga. Hakan ne saka Tijjani Gandu ya ce wannan so mun taɓa ci mai zafin tana zuwa.